To duk wani ƙungiyar da ɗan dambe zai zalunci wani, ka je kai dariya, kai gobe kai za ka yi kuka. Saboda ni dai na imani da Allah, babu wani in Allah ya so ya yarda ma a manufan da nake ciki, daga nan zuwa sallan nan ina ganin zan cire kaina daga wannan ƙungiyar. Saboda ba wai fariya nake yi ba. Wannan mitin ɗin da kaga aka yi a jihar Kaduna ni na haɗa. Idan mu ƙungiyar damben ne na gaskiya, kowa ya kawo miliyan 1 a ba Alizma. Ƙungiya takwas ne muka je muka yi mitin a Kaduna, mu bashi kowa naira miliyan 1, naira miliyan 8. Idan muka bashi miliyan 8, muga ko ba zai iya yin damben ba.
Eh, wannan ƙungiya taku yawanci ɓanɓarewa ana ganin kaman kai ne kan uwar gami. Abinda suke yawan zargin ka da shi shine kai ne idan aka shirya abu, an yi abu limi limi, kai ne mutum na farko da kake fara rusa wannan tafiya taku. Ba gani kaman wannan ne yasa kake yanzu don suna ganin wani abu ya same ka kowa zai kau da kai akan abu? To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, lale marhaban da sake kasancewa tare da ku. Kamar kullum dai, kamar yadda aka saba, sunana Aliyu Muhammad, ni ne nake kawo muku wannan shiri a kowane lokaci. Yau a wannan shiri a hannun dama na akwai Alhaji Labaran Ɗan Gwamba, sarkin mawaƙan damben jihar Nasarawa wanda ya karɓi sarautu ɗaya ɗaya har guda uku. A hannun haguna kuwa akwai Bafulatani Alhaji Idris Ɓamɓarewa, mai gidan damben jihar Nasarawa, ko da ke duka Fulani ne hannuwa ko sarkin yaƙin Bello Bodejo, sarkin yaƙin ƙungiyoyin Najeriya, kuma sarkin yaƙin injiniya Esle, gwamnan jihar Nasarawa. To a wannan shiri masu kallon mu, idan kuka biyo mu har ƙarshe, da farko dai na san akwai kuma angon ajo a hannun dama na, shine Alhaji Labaran Ɗan Gwamba, wanda wannan sati, wannan ladi, shi Allah ya azurta da aju a wanda Idris Ɓamɓarewa ya shirya masa a gidan dambensa da ke jihar Nasarawa. To da farko dai zan ba wa kowa dama ya gaida 'yan kallo kafin mu ɗora daga inda muka tsaya. Idris Ɓamɓarewa, bismillah.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Idris Bambariya, sarkin yaƙin ƙungiyoyin damben Najeriya. Ina muku fatan alheri masoya kallon damben gargajiya na faɗin Najeriya da kuma duniya ma gaba ɗaya. Wannan sati mun sa wa Labaran Ɗan Gwamba, shahararren mawaƙin nan, mun sa mai ajo wannan sati saboda muna ganin sallah ya riga ya gabato, kuma ɗawainiya na shi mai iyalai bai ƙarewa. To amma mun sa mai ajo ne ya rage. Eh, kaga zai ɗan samu ragon sallah da kuma ɗan abubuwa da ya kamata ya yi. Saboda haka muna gayyata 'yan uwa 'yan dambe kudu, arewa, gurmaɗa, wanda duk Allah ya ba ikon zuwa muna gayyata shi. Balantana ma kuma akwai 'yan damben kudu, arewa, gurmaɗa, duk mun gayyace su. To sannan kuma 'yan dambe sun ba mu haɗin kai, kamar su Dogon Dogo daga Lagos sun riga sun taso. Muna da gurmaɗa, muna da Jamus, muna da Kudawa, wanda kuma sun Rabe shagon Ebola su ma sun yi alkawari za su yi mota guda daga Kaduna da zo, da kuma shi ƙungiyar Kaduna da kuma shi su Shaibu Soja da kuma sauran ƙungiyoyin dambe, su Mamman Bashar Ɗan Liti, su Tambuwal daga Sokoto, su Aminu Nassa, kowa dai ya alkawari zai ba da 'yan dambe in ma bai samu zuwa ba. To dama damuwan mu dai a ce an ba da 'yan damben, saboda Labaran mutumin kirki ne, mutum ne kuma na kowa, wanda idan ka gayyace shi bikin ka zai je. Kuma muna jira mu ga gudunmawan kowa a wannan ajo din. Saboda haka ina muku fatan alheri masoya kallon damben gargajiya.
To masu kallo, kafin mu tafi ga shi angon ajo, wato a Alhaji Labaran Ɗan Gwamba, sarkin mawaƙan damben jihar Nasarawa. Na san masu kallo za ku sha mamaki yadda muka haɗa a shi Ɓamɓarewa wanda shine ya shirya wannan biki da kuma Alhaji Labaran Ɗan Gwamba wanda shine za a yi wa biki. Dalili kuwa shine saboda mutane su tabbatar da cewa wannan ajo za a yi gumurzu na dambe. Na san dai kowa ya san waye Labaran Ɗan Gwamba, ya san in aka ce ajansa ne akwai 'yan dambe wanda suke masa kara daga wurare daban-daban, irin su Dogon Dogo wanda akwai tabbaci za su zo, irin su Ali Kanin Bello da dai sauransu, Sangom, daman shi Sangom dai already ba ma a magana da yana nan, irin su Bagon Alkawaji, irin su Alhassan Garkon Bagon 'yan sanda, wanda mun yi magana da mai gidansa Nigerian Port Authority, wanda ya tabbatar mana da cewa zai zo wannan ajo. To amma dai bara in tafi wajen Alhaji Labaran Ɗan Gwamba kai tsaye. Alhaji Labaran Ɗan Gwamba, bismillah.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatu al'ummar faɗin Najeriya da kuma ƙasashen waje baki ɗaya, masu ƙaunarmu, masu sha'awar kallon wasannin gargajiya, ina yi muku barkanku da yau.
To Alhaji Labaran ɗan Gwamba, na san wannan ajo ne wanda ko dai ajo dai a wajen ɓanɓare ba baƙon ka ba ne. Eh, bara mu ɗan tafi wajen ɓanɓara mu ji wannan wasa ya shirya kafin mu ƙara dawowa kanka kai ma. Ɓanɓara, bismillah.
A dambe na farko dai wanda muka sara, dambe wanda za mu ɗan sa kuɗi saboda sau shi wannan kuɗin yana ginshiƙi ne. Akwai autan na Aisha da 'yar mage. Sannan akwai dambe tsakanin Songom da Al'asan Shagon Bagon 'yan sanda. Sannan akwai dambe tsakanin Dogon Shamsu da shi da Dogon Dogo. Sannan akwai bakin dambe tsakanin wannan, akwai wani ɗan damben gurmaɗa wanda bai ma taɓa zuwa nan ba wanda yake tare da Dogon Dogon.
Shagon Jango.
Shagon Jango. Shagon Jango shi da Alin Bata Isanka za a yi wannan dambe a cikin wannan gida. Sannan akwai Musulun autan ɗan digiri shi da Shagon Babba. Sannan kai akwai bayan dambe su Bagon Alkawoji, shi ma kuma za su yi dambe da shi da Rabe Shagon Ebola. Mun haɗa dambe da yawa wadda za a yi a wannan ajo, kuma dambe ne wanda za a yi sama da dambe guda 30 ko 40 a cikin wannan gida. Abin da muke kira ga masoya kallon damben gargajiya su yi tururuwa zuwa kallon wannan wasa, kuma mutum ya zo da wuri saboda ya samu wuri ya zanna, saboda wuri ne akwai inuwa, akwai sauransu, babu wani abu nan. Muna fatan alheri mu masoya kallon damben gargajiya.
Kafin ɓanɓarewa, kafin shi in ƙara dawowa kanka, zan ba wa Alhaji Labaran ɗan Gwamba dama domin kafin ma dai ka ce wani abu zan so ka ba da lambar waya, wanda na san ka san akwai mutane masu son yi maka alheri na nesa wanda idan suka kira a waya za su ce, "Labaran, turo akawun namba, turo Opay ɗinka ɗin nan a san baɗo maka." To gashi, kafin ka ce komai da ka fara ba wa nan mutane namba waya, wanda mutane su tabbata za a yi maka ajo, wanda na san akwai masu za su ce, "Labaran, turo Opay."
Akwai insha Allah.
Ka fara ba su namba waya.
To na farko dai masoya na na faɗin duk duniya baki ɗaya, lamba na mai 07062786759 ita ce lamba na ta Opay ko kuma Moniepoint. Duk wanda kasa zaka ga suna Labaran Aliyu. Sai kuma ita kuma lamba na ta WhatsApp, ita kuma mai suna 08135899048. Ita kuma ita ce lamba na ta WhatsApp. To ina muku fatan alkhairi masoyana na faɗin duk duniya baki ɗaya.
Alhaji wa ajo a gidan nan an sha bai maka. Kuma ga dukkan alamu a ranar na san kana nan kana amsa kuɗaɗe ne.
Gaskiya ne.
Eh, ka ji wasannin da ɓanɓarewa ya shirya. A waɗannan wasanni ya shirya da ya shirya, wanne wasa ne wanda kake ganin cewa ka ga dai bari in ɗan lissafo ta. Akwai na farko, akwai autan na Aisha da 'yar mage, wanda wannan dambe an yi shi a wurare ba a taɓa yin sa a wani wuri ba in ba a wannan gidan damben ba. Kuma a nan gidan damben ma tun da aka yi sau ɗaya ba a sake yin wannan damben ba. Sai za mu iya cewa sai yanzu ne wannan ladin za a sake yin sa. To wannan wasa, banda damben 'yar mage, akwai Alƙanin Bello wanda ana tunanin zai zo, akwai 'yar wannan Dogon Dogo ana tunanin zai, akwai Dogon Jango, akwai ɗan Alin Batis, akwai Alasan, ga kuma Sangon da Baragon Alkawaji a wannan gida. Wanne wasa ne in ka cire wasan autan na Aisha da 'yar mage, wanne wasa ne zai fi bawa shi Alhaji Labaran ɗan Gwamba sha'awa a wannan wasa?
To, Alhaji Ali, magana ɗaya dai ta maganar sha'awa ko burgewa, gaskiya ni a tunanina damben nan da za a yi tsakanin Shagon Jango da kuma Alin Bata Isaka. Dambe ne wanda ya zamanto za a yi kare jini biri jini saboda kowa bai gudu. Yana burge ni. Dambe na biyu, damben Alasan da wane ne?
Damben Alasan za mu iya cewa kamar da Sangon.
Da Sangon.
Zamun shi ma damben sau ɗaya aka yi shi.
Nan ma dambe ne baƙin dambe wanda ya zamanto yana burge ni, yana burge 'yan kallo. Sai dai wanda Allah ya ba sa'a. Cikon na uku, damben Dogon Dogo da wane ne?
Da mu ce Alƙanin Bello.
To sarauta ko?
Eh, dan damu kuma tunda suka yi na sarauta ba su sake yi ba.
Eh, to nan kuma dambe ne baƙin aiki wanda ya zamanto zai burge 'yan kallo. Mu tsaya daga nan Malam Ali, wa'annan kaɗai uku ɗin nan.
Ka san Labaran, in baka manta ba, akwai tattaunawa da muka yi da Dogon Dogo a nan a wannan zauren, inda Dogon Dogo ya ce shi fa damun tunda Alƙanin Bello ya ɗauki sarauta a hannunsa, a kullum burinsa dan bata ƙara haɗa su.
Haka ne.
Ya ce shi ba makan ma a sa kuɗi na kyauta.
Haka.
Ya ce in Ali Kanin Bello ya isa ya zo su haɗu a dambe ko da na kyauta ne.
Gaskiya ne.
To wannan dambe na san masu kallo Alhaji Labaran Ɗan Gwamba ba sun tun da aka yi a damben a jihar Kano kusan za mu iya kusan shekara ɗaya ba a sake wannan dambe a ko ina ba. Ban san kila ko ka an yi ka gani ba.
A babu, ba a sake.
To wannan dambe zai ba da sha'awa.
Ƙwarai kuwa.
Bara mu je kan Idris Ɓamɓarewa mu ji wai ma menene dalilin yake ba shi sha'awa ko kuma in ce ya ƙarfafa masa gwiwa wajen haɗa irin wannan ajo wanda Alhaji Labaran Ɗan Gwamba za mu ce dai mai ƙarfi ne. Kuma mun ga Ɓamɓarewa ya sake shirya masa ajo ko dai za a ƙara wa uwar gida amarya ne.
Aliyu Muhammad, a harkan dambe babu wanda ya kamata mu fara taimakawa a duniya kamar makaɗa. Yanzu duk wani makaɗi da ka gani zaka ga kamar akwai mutum biyar ko shida a bayan shi, ga iyalai kuma ga sauransu. Sannan abin da muke ba su ba wani abu ba ne wanda ya taka kara ya karya. Wanda zan iya maka alfahari, ni na fara ba makaɗi ₦100,000 misali a wata. Wanda sauran duk kungiyoyi daga ji zaka ɗauki makaɗi a ce a wata ka bashi ₦50,000, ka bashi 30,000, 40,000.
Haka.
To ni asarin ma da na ɗauka, in Allah ya kai mu shekara mai zuwa, makaɗa in Allah ya soya da duk wani makaɗi duk wata abin da za a bashi sai an bashi sama da naira 250,000 ko 300. Saboda menene? Wayannan su ne ginshikin dambe. Duk yawan 'yan damben babu makaɗi ba zai yiwu ba. To amma akwai mutanen da gani suke yi kawai dole ko da makaɗi kawai za a yi, inda 'yan dambe kawai ko babu makaɗi za a yi. To ƙarya ce.
Ana ganin kamar fa kuna shagwaɓa makaɗan nan, kar wata ran fa makaɗan nan su bijire muku.
Eh to idan suka bijire mana ai harka ne na rayuwa. Ni abin da na ɗauka cewa idan adadin Eh, Aliyu, bari mu gaya maka wani abu ɗaya.
Mu koma yi da MP.
Kai hira da Ashafa, zai gaya maka duk makaɗan da na zanna da su, ni ina iya ƙoƙari na in gaya zan yi fitar ma mutum da hakkin shi. Akwai kungiyoyi da yawa wanda yanzu in na yi magana wayansu za su ji haushi akan abin da na faɗa. Daga makaɗa har 'yan dambe ba mu son ci gaban su.
To.
Me dalilin da yasa ba mu son ci gaban su? Lokacin da zaka sa kuɗi ma ɗan dambe mai yawa, ko da na ƙarami ne, ka kara ɗaga shi ne. Sannan makaɗi idan a wata zaka ɗauki ₦200,000 ka bashi, kaga zai raba tare da yaran shi. Amma yaushe zaka je kana ba makaɗi ₦50,000 ko ₦100,000? Kayan kiɗa idan ya lalace nawa zai je ya gyara? Ko ba gaskiya ba ne ba? To amma na sa a wannan maganar da zan yi wayansu za su ji haushi. Kuma sannan akwai ƙungiyoyin da su gadaran su kawai abin da ɗan kallo zai zo ya ba makaɗi. Ɗan kallo sai ya yi ra'ayi zai ba da. Don in ɗan kallo yau ya shiga gidan dambe bai yi ra'ayi ya ba makaɗi ba, ba zai bashi ba. To amma mu ma ya kamata mu kyautata musu abu nan. Duk makaɗin da na zanna da shi, shi yau bai isa ya fito yau ya fito ya ce yau ya yi kuka da ni na zalunce shi ba. Haka kuma babu wani ɗan damben da ya isa ni mu zanna da ni da shi ya ce na zalunce shi ba. Duk da wayansu sun fito sun nuna cewa ni na yaudare su, har wayansu ƙungiyoyin har dariya ma suke yi. Idan ƙungiya ya riƙe ɗan dambe gani yake shi ba zai rabu da ɗan damben ba, har idan ya je ya zalunci wani ƙungiya zai mai da abin dariya. To duk wani kungiyan da ɗan dambe zai zalunci wani ka je kai dariya, kai gobe kai za ka yi kuka. Saboda ni dai na imani da Allah babu wani ɗan dambe a Najeriya da yau zai ɗaga hannu ya ce ni mun yi jinga da ni da shi na ci mai kuɗi, babu shi. In ma ka fito ka faɗa to ka yi son zuciya ne kuma baka yi wa kanka adalci ba. Kamar yadda na gaya maka ranan akan maganar da na yi akan ayi kullum da Jiniyo sun anshi kuɗi na ₦500,000, wanda 570,000, wanda kuma na riga na yi alkawari na gaya wa jama'a, na gaya wa duniya idan ba su ja mun da wannan kuɗin ba kuma ba su mun wannan damben ba, idan ina da hakki a kansu na roki ubangijin Allah ya karɓar mun hakkina cikin gaggawa kuma ya gwada musu cewa ba su kai ba. Wanda shi mai girma Tambola ya kira Al'asan Shagon Bahagon 'yan sanda, shi ma ya ba da shaida akan cewa ya san da maganan, akan cewa mun yi magana da su. A lokacin da muka yi magana da su aka ba Al'asan mota saboda sun buƙaci in ba su wani abu, na ce ajo zan musu. Kuma dukansu na musu ajo, na yi wa ayi kullum ajo, na yi wa Jiniyo ajo, na yi wa shi ma Al'asan ɗin ajo, wanda dama ajon a farko Al'asan ɗin za a yi wa. Na ce ya haƙuri a musu tunda shi mota aka bashi. Kuma dukansu ba wanda ban bashi kuɗi sama da 300,000 ba. Saboda haka kuma sun fito duniya sun nuna cewa ni ɗin nan ban musu adalci ba. To amma na san harkan wasa ne, da ni da su dukkan mu ɗaya ne. Amma su je su yi nazari da ƙungiyoyin dambe. Zan yi magana akan Mamman Bashar Ɗan Liti, shi da yake dariya akan abun, da kuma Tambol da suka kira shi suka gaya mai maganan. Duk wanda ya zanna da ɗan dambe ya san gobe zai bar inda yake.
Wannan maganar dariyar nan, kana ganin ba zargi kake Wannan kaga
Ba zargi ba ne. Saboda tun ranar da abin ya faru na kira ɗan Liti a waya, bai ɗaukan waya na. A matsayin wanda ina ganin shi da mutunci, wanda kuma a duniyan dambe na riga ɗan Liti ƙungiyar dambe a Najeriya, shekara na 27 ina ƙungiyar dambe. Shi kuma idan ya lissafa kwata-kwata bai wuce shekara 10 ba. Muna mutunci da shi, kuma babu wanda muke bashi girma a harkan dambe. Duk wani ƙungiyar dambe a Najeriya yana ba ɗan Liti girma, saboda Allah ya mai nasibi akan harkan, saboda Allah ya mai ɗaukaka akan harkan, muna bashi darajar shi. Amma tun ranar in na kira shi a waya mai bai ɗauka. Shi yasa ma na fito midiya yanzu na yi magana. Abin ba damu na yayi ba, kuma ba wani abu ba ne, kuma 500,000 ina iya kyautan su, kuma rana guda ina iya samun su. Saboda a ranar Allah, duk ranar Allah ban samu ba, zan samu fiye da haka. Kuma don sun zo sun cuce ni, ya fito ya yi dariya ko ya goya musu baya, to ya tabbatar cewa wata rana shi ma za su mai. Kuma ya tabbatar cewa waɗannan yaran da a yi kullum da Jiniyo, babu wani gidan damben da za su zanna kai sati guda wallahi baka ba su kuɗi ba, saboda ba wanda ya kai su bani bani. Yau zan fito in gaya musu gaskiya, kuma su tabbatar ni Ɓanɓarewa Idris Ɓanɓarewa, shekara na 25 ina ƙungiya. Lokacin da nake ƙungiya ma ba su fito za su yi damba ba. Wallahi, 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 wallahi shine rasuwar musulmi. Idan ba su bani kuɗi na ba, za su gani a ƙwaryan cin tuwonsu. Kuma ba zan yafe ba, kuma ba zan taɓa yafewa ba har abada. Inda sun bi ni ta cikin laluma suka nemi alfarma, zan musu fiye da haka.
Kana gani Ɓanɓarewa, wannan batu tsakanin 'yan wasan dambe, wato 'yan dambe kenan, da ku masu gidajen dambe, wani abu ne wanda za a iya cewa ko an tafi sama sai an dawo ƙasa, wanda babu wanda zai ce yau ya shiga tsakanin ƙungiya da 'yan dambe, wanda ko da an samu irin wannan matsaloli za ga da ƙarshe kuma an zo an shirya, ƙila sun zo sun maka wannan wasan na wannan kuɗaɗen da kake faɗa. Ƙila in ka ce ka bar wa Allah, da ƙila ba zai fi kyau a ce ka ce kana jiran su duk sanda suka gama uzurrukansu a wani waje su zo su yi maka wasan ka na ba.
A'a. Na san za su zo, amma abin da ya min zafi shine bidiyon da suka fito suka yi cewa ni suna bi na bashi. Abin da ya bani haushi kenan. Amma in ba haka ba, in na ba ɗan dambe naira miliyan 1, na san ai Mai Takwasara ya karɓi kuɗi na, na gaya maka. Bagon Ramadan ya karɓi kuɗi na. Akwai wasu yara, Bagon wai Bagon Mai Sallah ne ko wane ne?
Mai sallah wanda yake Kaduna.
Ya karɓi kuɗi na. Ɗan dambe da yawa sun karɓi kuɗi na, amma kaga ai ban taɓa maka magana akan su ba. Na san wata rana dole ka zo ka min damben kuɗi na. Amma in ka ce cewa na cuce ka, shine ba zan taɓa yadda ba, kuma ba zan ƙyale ba, tunda ba tsoron ka nake ji ba. Amma Allah ba a zalimin bawan shi ba ne ba.
Haka ne.
Idan ni na cuce su, za su gani. Idan kuma su suka cuce ni, za su gani. Saboda Allah ba zalimin bawan shi ba ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lokacin da ka zalunci bawa, yanda ka san ka ɗaga hannu ne ka roki Ubangiji Allah ya ba da ruwan sama. Saboda lokacin da ka roki ruwan sama, Allah zai ba da shi. To haka idan mutum ya zalunce ka, idan ka roki Allah, Allah zai gwada ma mutum a wannan lokacin. Saboda haka da shi Jiniyo da a yi kullum, wannan kuɗi da suka ansa a wurina ba wai ko na ba su da guntu guntu ba ne ba, naira 580,000. Wannan kuɗi ne wanda zunzurutun su na cire na ba su cash, saboda sun min alkawari za su zanna. To amma an kira Al'asan Tambola, ya kira shi ya yi magana da shi. Al'asan ya ce eh, shi ma ya san cewa an yi wannan alkawari. Kuma ni na kira Al'asan mun yi magana da shi. Ya yanzu mun na kira shi ma ba zai ɗauki waya na ba, a matsayin wanda muke tare da shi, wanda kuma zaman da muka yi da shi zama ne na mutunci, wanda a yanzu a wannan iska mai hura babu ɗan damben da nake gani da mutunci fiye da Al'asan. Daga Al'asan sai autan ɗan Bunza, sai kuma gefen Gurmaɗa, sai autan na Aisha, su Bagon Alkawaji da sauransu. Ni kuma ban taɓa cutan wani ba. Kuma sannan su tabbatar duk wani ƙungiyar dambe da yake Najeriya ya san cewa da Jiniyo da ayi kullum ba za su zanna gidanka ba a sati ba su kama ka wata complain ba. Sannan na ji ya fito ya ce cewa ya yi rauni. Rauni motar da na ba Alhassan, shi ya je yana da bas ya yi rauni, ya manna mai salansa a kafa. Abin da nake biya mai hotel kullum naira 8,000, kuma kullum ina bashi kuɗin abinci naira 5,000 5,000 har ya bar nan. Kuma duk sati sai na cire naira 30,000 ko 40,000 na bashi. In na mai ƙarya, ga Ali Terminator. Kuma duk wani voice ɗin da muka yi da shi kafin ya baro Lagos, akwai voice ɗin, ina ga zaka iya ansa wurin Ali Terminator ka dora. Amma ni ba wai ina neman ko wani su bani kuɗi ko kuma wani ya bani wani magana ba ne ba. Ni na faɗi abin da yake raina ne tsakanina da Allah, ba zan yafe musu ba har abada. Inda zan yafe, zan gaya maka zan yafe, kuma ina gaya wa duniya ne saboda su 'yan dambe ne, suna da masoya, su gaya musu gaskiya. Idan hakkina ne, su yi gaggawan maida min da hakkina, shine zaman lafiyansu. Idan ba hakkina ba ne ba, idan kuma ni na cuce su, Allah ya karɓa musu hakkinsu a wurina. Shine kawai magana
A gurguje kafin mu dawo ka kulle mana wannan shiri, Ɓanɓarewa, ka ji dai wannan batu naku wanda za mu iya cewa A batu ne wanda ya ƙi ci ya ƙi cinyewa.
Eh, to ai akwai wani abin da yake faruwa. Yanzu ai ni ciyaman ne na masu gidajen wasa na Karu Local Government, Nasarawa State, wanda yau muna da gidajen drama. A harkar mu na masu gidan drama muna da mugun haɗin kai, wanda a yanzu in yau in muna son mu tara wa mutum naira miliyan 5 za mu iya haɗawa. Ai kaga Shaibu Soja ranar Lahadi ya zo nan wurin. Akwai ma biki da za mu shirya wanda za mu yi za mu iya haɗa mutum miliyan 5 mu kama hanya, mu kama hanya mu tafi. To amma harkar mu na dambe dukkan mu ba mu son junan mu saboda son kai da rashin adalci. Ni yanzu zaka barin gaya maka wani magana ta gaskiya. In Allah ya so ya yarda ma a manufan da nake ciki daga nan zuwa sallan nan ina ganin zan cire kaina daga wannan kungiyan. Saboda ba wai fariya nake yi ba. Wannan mitin ɗin da kaga aka yi a jihar Kaduna ni na haɗa shi. Saboda duk cikin su babu wanda zai iya tara mutane ya ce wannan kungiyan ta zo, wannan ta zo, a zo a haɗu Kaduna, wallahi ba za a zo ba. Amma ni na kira su kuma an bani haɗin kai an zo. Ina ganin lallai na kai wanda ya kamata a saurari uzurina, amma suna amfani da son kai da rashin adalci. Kuma duk wani abin da na yi na kuskure, da ɗan adam ne, in na yi na kuskure ba zan ba da haƙuri, saboda ɗan adam mai laifi ne. Amma yanzu kamar yadda na gaya maka, kafa na ɗaya tana waje, ɗaya tana ciki.
A ƙungiyar ma gaba ɗaya kenan?
A ƙungiyar ma gaba ɗaya, kuma ma saura ƙiris ma zan fita.
To me ya zafi haka?
Yawwa, harkan damben nan da kuɗi na nake su ma kuma kowa da kuɗin shi yake yi. Duk harkan da zan yi ya zamanto cewa ban da mutunci wurinka har in kira ka a waya ba za ka ɗauka ba, ko kuma ban da mutunci wurinka a matsayinka na shugaba na leader wanda na riga ka yin wannan harkan kwanan nan kai ka fara, kuma ina baka mutunci ba don ina jin tsoron ka ba, ba don ka fi ƙarfi na ba. Harkan dambe ba wahala ake yi ba. Yau idan harkan gala ne aka je kamar na ma yarinya naira 100,000, in na sa nan ba ta 30,000 ko 50,000, ta ɗauki 50,000, ɗauki 50,000. Dan damben ka kamar na mai miliyan 1 baka isa ka ɗauki naira 1 ba. Ko ba gaskiya ba ne ba? Idan karuwan ne mun san inda za mu je mu yi shi, amma wannan muna yi ne don muna so, kuma muna kyautata ma yaran nan don muna so. Amma mun zo muna sa ma 'yan dambe naira 500,000, dubu nawa, an ce muna sa musu kuɗi mai yawa, za mu lalata 'yan dambe. Muna ba makaɗa a wata za mu ba makaɗi naira 200,000, 250,000, misali 300,000. Makaɗin da yake da mutum 10 a bayan shi, don ka ba shi 300,000 ko kuma 200,000, laifi kai? An ce muna lalata makaɗa muna menene. To kaga me amfanin ma in saya wai ina alaka da wani ko muna wani shawara ko muna mutunci? Kawai kowa ya yi abin da ya iya kawai. Kuma duk cikin su babu wanda zaka je ka nemi dan dambe wurin shi ya baka, babu shi. Yanzu tun ran da muka yi mitin ɗin nan a Kaduna, tun ran da muka yi mitin ɗin nan a Kaduna Ali Zuma ya samu matsala. Tun lokacin su Alhaji Tanko darakta, Aminu mai anguwa suna dan zuwa gidan shi. Ran da muka je mitin ɗin nan Kaduna aka dawo, kowa ya jaye suka daina zuwa. Kuma mu ƙungiyoyin kuma muka gagara mu taimaka mai.
Ɓamɓarewa kafin.
Yanzu da ka taka jiya. Don ni na ba da 'yan dambe guda biyu. Tambola ya ba da 'yan dambe biyu. Ɗan Liti ya ba da 'yan dambe biyu. Shaibu Soja ya ba da 'yan dambe biyu. Wata ƙungiya ya ba da 'yan dambe biyu. Don mun yi haka ma Ali Zuma ba mu taimaka mai ba. Idan muna son gaskiya ne, duk wani kungiyan dambe a Najeriya tunda kowa yana yi. Idan mu kungiyan damben ne na gaskiya, kowa ya kawo miliyan 1 a ba Ali Zuma. Kungiya takwas ne muka je muka yi mitin a Kaduna, mu bashi kowa naira miliyan 1 1, naira miliyan 8. Idan muka bashi miliyan 8 muga ko ba zai iya yin damben ba.
Miliyan 8, kaga miliyan 1 da miliyan 8 kenan.
To wallahi Aliyu, dukkan mu ƙungiyoyin nan kowa yana Allah Allah yau ya ji ka faɗi. Ya ga baka yi.
Ɓamɓarewa da yawa.
Mun je Kaduna. Da kai muka je Kaduna aka je damben Fyalu. Kowa ya kawo 'yan dambe biyu. Aka je aka yi wa Fyalu dambe. Karshen ta cikin damben da aka tafi. Karshen ta cikin damben da aka tafi. Nan ya biya hotel, nan ya biya kuɗin abinci, nawa ya tsira da shi?
Ɓamɓarewa, duk da lokaci na hararan mu, tambaya ɗaya zan maka, amma ina son a cikin amsar ta kawo da muna da uzuri kan Labaran Ɗan Gwamba. Eh, wannan ƙungiya ta ku yawanci ɓamɓarewa ana ganin kaman kai ne kan uwar gami. Abinda suke yawan zargin ka da shi shine kai ne idan aka shirya abu an yi abu limi limi kai ne mutum na farko da kake fara rusa wannan tafiya taku. Ba gani kaman wannan ne yasa kake yanzu don suna ganin wani abu ya same ka kowa zai kau da kai akan abun?
Eh, idan sun ce cewa ni nake rusawa, ai sai mutum ya kawo hujja. Akan magana da ake yi akan maganar Songom, ni na nemi Songom ya zo ya dambe gidana, na ɗauki naira 500,000 na bashi, kuma ina da alaka da Aminu ɗan Auta, muna mutunci kuma har yau har gobe muna waya da shi. Na mai laifi kuma in na mai laifi zan bashi haƙuri. Sannan ran da Songom ya zo gidana ya yi dambe, sanda na tura wa Tambol naira 200,000.
Na ce ka ba Aminu Nassa saboda na ɗauka mai ɗan wasa. Wa billahi allazi la ilaha illa huwa, abin da na tura aka bashi. Saboda duk ɗan wasan da ke gidanka aka ɗauke shi, kai ma ai an rage ka. Amma na tura ₦200,000, in na yi ƙarya kar Allah ya sa an tashi a nan wurin. Duk ɗan wasan da zan ɗauka, in na san cewa mai amfani ne a gidanka, zan baka wani abu saboda kai ma ka rage raɗaɗi. Saboda kai ma ai kana son shi kake amfani da shi. Sannan abin da nake so, 'yan wasan nan zaka tara ɗan wasa ne kullum ya ringa zama gidanka, duk yadda yake zai gaji da inda kake. Ko baka ba ne ba? Ai ba lokacin na kira shi ba ne ya zo ya zanna Maraba dindindin. Yan kallon Maraba suna son ganin ya za a yi damben Songom da Ali Kanin Bello. Na zo na haɗa damben wanda sarkin Fulanin Afirka gaba ɗaya Dr. Bello Bodejo ya ba da ₦600,000.
Ɓanɓare a gurguje saboda lokaci na hararan mu. Na san wannan batu ɓanɓarewa in muka ce za mu iya kwana a nan muna wannan batu. Fatan mu dai shine wannan ƙungiya, mu dai fatan mu a koda wani lokaci kanku ya haɗu, ya zama kun ci gaba da wannan.
Ba zai haɗu ba.
Kun ci gaba da wannan wasa.
Ba zai haɗu ba.
Zai haɗu mana, akwai abin da babu abin da ba a fata.
Barkaci mana. Barkaci. Ba zai haɗu ba. Idan ƙungiya zai haɗu, in ana so ƙungiya ya haɗu, kowa ya kawo 'yan dambe biyar biyar, mu haɗu jiha ɗaya.
Ko dabbobi ana son kansu ya haɗu.
To wai kai ina zuwa mana.
Balantana ɗan adam.
An ce ana son haɗin kai. An fito da constitution yau wata nawa waye aka kawo constitution?
Ba ka ganin kamar ana ci gaba da rubuta shi ne har yanzu?
Constitution to ko constitution ko na duniya ne gaba ɗaya, ko na duniya ne gaba ɗaya yanzu ya kamata a ce an gama shi. Babu constitution. Sannan mun gaya musu idan ana so a yi abin nan gaba ɗaya, kowa ya tafi da lauyan shi. Mu je mu yi rubutu, ga lauya na. Ni ina da lauya, kai kana da lauya.
To me yasa ba ku tafi da lauyan ba, lauyoyin ba?
Saboda ba shirya gaskiya ba. Constitution din ma sanda suka bari ina bacci suka rubuta shi.
To ɓanɓarewa, na san wannan batu dai batu ne wanda yake fatan mu dai shine Alhaji Labaran Ɗan Gwamba a ce kai ya haɗu ko. To alhamdulillah ɓanɓarewa, masu kallon mu da sauraron mu, na san a kowane lokaci mutane masu kallon mu, musamman masu kallon dambe a kowane ina a faɗin ƙasar nan, suna buri su ce su ga wasanni a kowane jiha kuma a yi wasan nan yanda ya kamata. Fatan mu ɓanɓarewa, Allah ya sa wannan ajo na Idris ɓanɓare na Labaran Ɗan Gwamba a yi shi lafiya a tashi lafiya.
Aliyu Muhammad, ajo za a yi shi lafiya, za a tashi lafiya, kuma za a yi ajon da ba a taɓa yin irin shi ba. Na maka alkawari, na maka alkawari, in Allah da za a yi ajon da ba taɓa yin irin shi ba a Najeriya a wannan ajo, kuma mun shirya wa makaɗan Najeriya. Ni a matsayina na sarkin yaƙin ƙungiyoyin damben Najeriya, shekara mai zuwa ma na kira a shafa a waya na gaya mai. Duk wata ƙungiya da ba za ta ɗauki kuɗi 300,000 kuwa ko 250 ta ba makaɗi ba, ba zai je ba. Duk makaɗan zan tara su a gidana, kowa zan bashi 200,000 su dawo gidana duk su zanna.